Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadin Caca. Kashi na 19. Shagali, shagali, dama wallahi na yi missing gidan nan ba a drama. Amma yanzu tun da ya Ahmad ya dawo, na san za a dasa daga inda aka tsaya. Ke Fati, kina da hankali kuwa? Tashin hankalin da ake tsakanin iyayenki shine abin da kike so ko? A to ya zan yi, Anti Maimuna? In ka jawo shi ma ba fasawa za su yi ba. Dan haka gwanda ka zuba ido kai kallo ka more. Mulaifa ba za ta daina haukan nuna wa ya Ahmad soyayya ba, shi kuma na san kamar da ba zai fasa jisga ta ba. Sannan Momi ba za ta daina nuna masa kiyayya ba, yayin da shi ma ba zai raga mata ba. Kin ga kuwa ai za a sha drama, sai dai in wani ne ya canja hali, wanda bana ma tunanin hakan. Tana gama faɗin hakan ta hanyar ɓangaren ta tana waƙa. A ɓangaren mamma kuwa, da gudu Mulaifa ta shiga kamar an jefa ta. Sakaliya ce ta nunawa a taro, duk da cewar akwai ta da masifa da tantiranci. Mahaifiyarta kanwar AM Aliyu ce, bayan ta rasu mamma ta riƙe ta maimakon gidan ubanta, wanda hakan ya sa suka shaƙu take ganin ta kamar 'yar cikinta. Tun shekara 10 baya da Ahmad ya dawo daga Egypt inda yake zaune, ta kamu da sansa. Tun yana share ta har ya fara tsayar mata na shiga rayuwarsa da take yi, amma hakan duk a banza. Daga baya ma sai aka sa zancen manya a ciki. Ahmad yana je na gani aka tsaye da bikinsu ita da shi ba dan ya so ba. Ana shirin bikin ne ya hatsari ya mutu. Bayan haka Mulaifa ta yi kuka har karamar hauka ta yi. Ta yi aure amma bai je ko ina ba ta kashe shi ta dawo gidan. Ba sa shiri ko kaɗan da Hajiya Maryam, saboda yadda Mulaifa take nuna tana da iko a gidan da kuma nuna Ahmad so. A ɓangaren Hajiya Maryam kuwa, kowa ya sani ba ta so ta ga wani yana baza iko a fadarta. Sannan duk wani abu da ya shafi Ahmad, ba ta ko ƙauna jinsa ballantana ta gani. Da haka bata kawo Allah wajen magance matsalar ta ba ballantana mutum, wanda ita ma Mulaifan haka take a nata ɓangaren. Mamma, mamma kina ina ne? Ta faɗa da sauri bayan ta shiga shashen mamman. Me ya faru haka kike zuba min wannan kiran? Mamma ta fito daga ɗakin ta hannunta ɗauke da carbi da hijabi a jikinta kamar kullum. Zama tai akan kujera, wanda hakan dama abin da Mulaifan take so kenan, ta ɗora kanta a cinyarta. Mamma, baki ji labari ba? Ahmad ya dawo, ashe bai mutu ba duk tsawon lokacin nan? Allah ya yi za mu kasance tare, shi yasa ma aure na ya mutu. Mamma ta yi shiru kamar mai tunani kafin ta ci gaba da shafa kan Mulaifa wanda ke kan cinyarta. Ganin ta yi shiru bata ce komai bai sa Mulaifa juyowa ta kalle ta. Mamma, baki ce komai ba, baki mamakin dawowarsa ba ne? Murmushi ta irin nasu na manya kana ta dora da faɗin. A'a, ba haka ba ne, waye ba zai yi ta'ajibin irin wannan al'amari ba. Amma duk babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Don haka wannan ba abin mamaki ba ne don haka ta faru. Sai ma dai mai farin ciki da Allah ya dawo mana da shi gare mu. Ina yake? Yana cikin gidan ne? A'a, wai fa Abba ya tura shi abroad a duba lafiyarsa. Eh to kuma hakan ma yana da kyau. Amma ya kamata a tura wani nashi ya kula da shi, ba a bar shi shi kaɗai ba, gashi ba cikakkiyar lafiya ba. Bari abban naku ya shigo mu yi magana, sai na je ganin jikin nasa. Yauwa mamma, in za ki je ni ma zan bi ki na gan shi. I can't wait to see him. Mulaifa kenan. Ke fa kike kiɗan ki kike rawarki. Sanin kanki ne Amadu baya so ana haɗa shi da ke. Wancan karan ma abban ku ne ya masa dole shi yasa ya amince da auren naki. Yanzu kuwa kin san ba lalle ya dai sake maimaita wannan hukuncin ba. Kukan sakalci Mulaifa ta fara jin abin da mamma ta faɗa. Haba mamma, wai me yasa kike min haka ne? Shi ma fa na san yana so na. Ko baya yi da zan sa shi ya so ni yanzu. Sannan na san zaki roki Abba ya da magana auren mu ko? Ni ban miki wannan alƙawarin ba. So kike ai ta shiga haƙƙinsa? Ya ji da halin da yake ciki mama na halin waccan matar. Yanzu babu wannan zancen. In ya dawo yana so to, idan kuma baya so to ni zan tsaya masa. Tashi tai daga kan cinyarta tana mata kallon mamaki, ganin da gaske fa mamma take akan maganarta. Kuma dama ta san hakan za ta faru. Dan da zaman ta ƴan lela a wajen mamma ba za ta haɗa kanta da Ahmad ba. Sanda yana nan idan kaga yana fira da sakin fuska to a sashen mamma yake. Tashi tai cikin fushi ta bar sashen mamman. Nata sashen ta nufa, zuciyarta cike da tunanin shin wace hanya za ta bi ta mallaki zaɓin ranta. A can kuwa Cairo da ke ƙasar Egypt, Ahmad ne kwance akan gadon marasa lafiya, jikinsa sanye da kayan masu jinya. Wasu wayoyi aka saka masa a kansa suke sinsidan lafiyar ƙwaƙwalwarsa. Buɗe idonsa ya a karan farko bayan kawo shi ƙasar, wanda kwanansa 3 kenan da zuwa. Yau ɗin kuma su Ahmad suka zo duba shi, har da mamma da Mulaifa sai kuma Salim. Dan dama da cikin 'yan uwan nasa ya fi shakuwa da shi. Bayan ya buɗe ido yana ɗan jiyo hayaniya daga ɗan nesa da shi, amma a ɗakin kan bai ji motsin mutum ba, da alama shi kaɗai ne. Tashi yayi a hankali tare da zuba wa na'urar da ke gabansa ido. Wai shi kam duk sanda ya kwanta a asibiti zai farfaɗo ya gan shi?
Yaushe ya koma haka ne kaman juji, ko yaushe yana asibiti? Dan ƙaramin tsaki ya tare da fitar da ruwan da yake shiga jikinsa. Ya zuro ƙafafuwansa ƙasan gadon da niyyar ya sauka, amma sai ya tsaya jin wani abu ya riƙe masa kai. Su ma wayoyin cike da ɓacin rai ya cire su, kafin ya nufi ban ɗaki wanda ya gani yamma da ɗakin. Fuska ya wanke tare da kallon kansa a cikin madubi. Sai da ya ɗan razana ya ja da baya, ganin yadda ya rame ya yi baƙi, ya kuma ƙara manyanta ba kamar yadda ya san shi a baya ba. Shin dama da gaske ne abin da Sadiq ya faɗa masa cewa shekararsa 5 da barin gida? To a ina yake tsawon wannan lokacin? Bacci yake ta yi sai yanzu ya tashi? Ko kuwa dai yayi wata rayuwa ne da bai san da ita ba? Tunaninnika ne suka cushe masa kai, wanda hakan ya sa ya fito daga ban ɗakin. Cake tsaya a ƙofar ban ɗakin yana kallon tarin mutanen da suke ɗakin, wanda duk cikinsu babu wanda kallo ɗaya bai gane shi ba, amma sai ya basar ya nufi gadon da ya tashi yanzu. Mamma ce ta fara yi masa magana cike da kulawa. Ahmadu, ka tashi? Ya jikin naka? Babu inda yake maka ciwo ko? Amma ka gane mu kuwa? Kwanciya yake son yi, amma ganin yadda take zubo masa tambayoyi ya sa shi kallonta, tare da sakin ɗan murmushi. Mamma, na gane kuma na, kalau nake, babu abin da ya same ni. Ciwon kai ne, shi ma kuma ya ɗan sauka. Ta ya zan manta ki, amma kin ɗan ƙara tsufa. Kin fara cin goro ne? Mamma ta yi dariyar jin daɗin maganarsa. Kafin ya ce wani abu, Mulaifa ta dawo kusa da shi da sauri kamar za ta shige jikinsa. Hani, ka gane ni nima? Wani kallon matsa ba ni waje ya mata. Ganin ta dalle shi da manyan idanuwanta ya sa ya magana cikin ƙosawa. Kai Mulaifa, wai ba za ki sauya ba ne? Gashi a fuska kin ƙara girma, amma kina nan yadda kike. Sai kin shige jikina sannan za ki tsaya komi. Bata jawo shin maganar da ya faɗa mata ba. Kiran sunanta kawai da yayi, hakan ya wadatar da ita. Kuma ya sa ta farin ciki. Share ta yi tare da kallon Salim wanda yake zaune a waje ɗaya shi da Sadiq. Gentle bro, kai ma ka girma sosai. Amma yanzu kam ka zama doctor ko? Sanda zan iya tunawa dai kana aji ɗaya. Shi ma ya murmushi da ya tuna lokacin. Eh, na gama ya Ahmad, har na fara aiki ma wacan shekarar. Samir shi ma yana aiki a barrack ɗinku. Sai Maimuna tana karatun law, Fati kuma tana makaranta. Ban tambaye ka ya suke ba ai, naka kawai na tambaya. Ya faɗa yana tsuke fuska. Dukkaninsu kallon juna suka yi, har yanzu yana nan da halinsa, ba dama a yi masa gwaninta. Kai eh Hamma, ni baka gane ni ba ne ko me? Sadiq ya faɗa cikin tsokana. Ban gane ka ba sai da kai magana. Yana gama faɗin hakan ya kwanta a gadonsa, suna ganin haka suka fita, da alama hutu yake so. Suna fita daga ɗakin ya tashi ya koma ban ɗakin. Dama ya yi hakan ne saboda su fita. Kasancewar tun da bai saba zama a cikin mutane ba, shi yasa ya ji shi cikin wani irin yanayi. Alwala ya ɗauro ya dawo ɗakin don rama sallolin da ake bin sa. Ya daɗe yana yi har sai da ƙarfinsa ya ƙare kafin ya dakata. A wajen addu'a ma ya daɗe nan ma kafin ya dakata. Jijjiga kai ya fara yi. Burinsa kawai ya fitar da tunaninnukan da suke cikin kansa, amma hakan ya faskara. Ƙara buɗe ƙofa ya je, har wanda ya shigo ɗin ya zauna bai ɗago ido ya ga ko wane ne ba. Har sai sanda ya magana tukunna ya gane Sadiq ne. Eh Hamma, na san tunani kake yi. Ko ma me ka bar shi ba yanzu ba, saboda a yanzu kana buƙatar hutu sosai. Bai saurari Sadiq ɗin ba sai ma magana da ya fara. Menene haka ya same ni? A ina nake tsawon lokacin nan? Wace irin rayuwa ne duk ban sani ba, Sadiq. Ka yi tunanin ya zan ji a halin yanzu. Sannan rayuwar wa na shiga, cutar da shi na yi ko kuma kyautata masa ne duk ban sani ba. Haka ne kam, babu daɗi lamarin, amma babu yanda za ka yi sai haƙuri. A hankali insha Allah za ka tuno komai. Amma yanzu kar ka saka damuwa a ranka. Idan ba haka ba zai dame ka sosai. Saboda hakan ne ma yasa Abba ya ce ka zauna a nan kamar na shekara 2 ko 1 kafin ka koma gida, saboda ka samu ka huta sosai. Jijjiga kai yana faɗin, ba zan iya zama a nan ba. Bayan na san wanda ya aikata min hakan yana cin hankalinsa kwance, ni kuma ya saka rayuwata cikin garari na tsawon shekara 5. Wai me kake nufi? Dama ka san wanda ya maka hakan ne? A'a, ban tabbatar ba, amma na san na jikina ne ya min. Kuma komai yana da alaƙa da case ɗin BC da nake yi a lokacin. Sadiq, abin da zan faɗa maka ina so ka bashi ana har sai na tabbatar da hasashe na. A binciken da na yi hadda hannun Hajiya Maryam a wani ɓangare na ƙungiyar. Na gano hakan ne bayan na saka na'urar bin diddigi a wayarta da motarta. Wanda kuma ta san da hakan, amma ga mamaki na bata nuna min ta damu ba. Hasali ma wata hidimar tata ta ci gaba da yi daban. Sannan a ranar da zan kai wannan shaida headquarter a ranar ne hatsari. Sannan kafin ido na ya rufe na ga wata mata da baƙaƙen kaya ta zo kaina ta ɗauki na'urar da ke jikina. Daga nan kuma ban sake ganin komai ba. Kuma dama duk kafin wannan ya faru na fara jin sauyi a jikina. Sai na yi abu ban san na yi ba. Wani lokacin sai na ji ina son aikata abin da ba daidai ba.
Har shaye-shaye idan na ga ana yi sai in ji ina so na yi, ko kuma yi wa wani rauni ko lahani. Abin nan ba ƙaramin firgita ne ba, Sadiq. Sai dai babu wanda ya sani. Sannan in na kwanta bacci sai na ji na kasa yi. Ina cikin wannan halin ne wannan abin ya same ni. Wanda duk ban san abin da ya faru ba sai jiya da na dawo hankalina. Kuma duka ce min ina cikin wannan halin na zauna na huta? Muryarsa tana rawa ya ƙarasa maganar. Sadiq ma ya koma kamar gunki, sai yanzu ya motsa jin tambayar da Ahmad ya yi masa ta ƙarshen bayanin nasa. Tabbas wannan ba ƙaramin lamari ba ne. Amma duk da haka ka yi haƙuri ka sake warwarewa. Kafin sannan ni na yi maka alƙawarin zan taimaka maka da dukkan iyawata kan wannan abin. Na gode da kulawarka. Zan bari na huta ɗin kamar yadda Abba ya buƙata. Amma kafin sannan ina so na tambaye ka. Shin ‘yan team ɗina suna nan wanda muke aiki da su ko kuwa? Eh to, Imran yana nan da Bilal. Shi ne ma akan case ɗin yanzu haka, sai kuma Nila. Yauwa, ka kira Nila ka faɗa mata zan yi magana da ita zuwa gobe ta shirya. To shi kenan, zan bincika. Ita ma na ji kamar ana cewa za a yi mata transfer na wajen aikin. Zan yi magana da Abba akan ya batta. Dan a halin yanzu daga kai sai ita kawai na yadda da su akan case ɗin nan. Zan ci gaba ne daga inda na tsaya. Zamana a nan ba zai sa na fasa komai ba. Eh Hamma, na manta ban faɗa maka ba. Yanzu haka ma akwai wani case da ake yi da su. Case wani iri? Wata 3 kenan da suka sace nukiliyar da aka kawo, har yanzu ba a ganta ba. An bi diddiki har an gaji. What? Nuclear? Abin nasu wai har ya kai haka? They need to stop now. Yunƙurin aman ta sake yi a karo na ba adadi. Tun ranar da mijinta ya batta, kamar wanda aka buɗe mata sabon babin rashin lafiya. Duk abin da ta ci sai ta amayar da shi. Sati ɗaya ne kacal, amma duk ta rame ta fita daga hayyacinta. A gari kuwa kowa ya ɗauka cewar Goje ya gudu ya bar Sumaima. Wasu ma suna cewa don ya kasa riƙe ta ne yasa ya gudu ya bar ta. Murna da farin cikin hakan har da sai Inna Ramma a ciki. A ɓangaren Inna Goje kuwa, tana iya ƙoƙarinta wajen kula da Sumaima. Haka shi ma Tunga, ko da yaushe yana kan hanyar kawo magani. Tun Inna tana cewa ya huta har ta daina. Gobe Monday hutun da makaranta suka ba Sumaima ya ƙare, za ta koma. Duk da sun ce za ta iya ƙarawa. Amma yanzu da take tsaka mai wuya ita da ɗan cikinta. Tana ganin ba ta da mafita sai na ta yi karatun. Ko da Goje bai dawo ba kamar yadda mutane suke faɗa mata, aƙalla ya biya mata kuɗin makaranta har ta ƙarasa. Tashi ta daga wajen aman jikinta babu ƙwari ta nufi sashin innan. Gaba ɗaya ji take duniyar ta fice mata a rai. Me yasa duk lokacin da ta fara mafarkin daɗi sai ta farka ne? Inna na ganin ta ta ajiye saƙar da take yi tare da banta da ido. Har ta zo ta zauna akan tabarma tana fitar da numfarfashi. Kallanta Inna ta yi cike da damuwa. Tunda suka dawo daga asibiti bayan kwana 2 da suka yi a asibitin ba su ga Goje ba. Har yanzu Sumaima bata taɓa cewa komai ba. Haka Gaji za ta zo gulma ta magana, amma daga Inna har Sumaima babu wanda yake kula ta. Kallon Inna take da zuruzurin idanuwanta, kafin ta yi magana cikin dashashshiyar murya. Inna, shin da gaske ne abin da kuka faɗa da kawu? Cewar dama baki san waye Goje ba, kawai tsintarsa kuka yi? Ba da gaske ba ne Sumaima, wannan magana ba haka take ba. Kawai dai shi abin da ya sani kenan. To in ba haka ba ne me yasa zai gudu ya bar ni, Inna? Sai da na kamu da sansa kuma na ɗauki cikinsa sannan zai gudu? Me yasa zai min haka? Sumaima, Goje ba guduwa ya barki ba. Ke kanki kin sani har cikin ranki ba zai yi miki haka ba. Dan haka ki daina yarda da maganganun mutane na bata miki rai. Amma Inna, Sumaima, ki daina wannan magana yanzu dan ba ita ce mai amfani ba. Akwai wani aiki gagarumi a gabanki wanda ni kaina ba zan iya taimakon ki a kansa ba. Abin da zan iya miki ɗaya ne kawai. Amma shi ma ba zan yi miki yanzu ba sai kin min alƙawari ɗaya. Wani irin alƙawari? Cewar za ki fitar da komai a ranki, ki mai da hankali kan karatunki, sannan ki reni cikinki cikin ƙoshin lafiya. Idan kika yi hakan har Allah ya kai mu da rai da lafiya, ni kuma zan taimaka miki ki ga mijinki, na miki wannan alƙawarin. Daga kai Sumaima ta yi alamar ta yarda da zancen innan. Daga nan ta yunkura ta koma ɗaki don ta kwanta. Duk da bata san me innan ta sani game da Goje ba, bata kuma san ta ya za ta haɗa ta da mijin nata ba. Amma abu ɗaya ta sani, shine ta yarda da inna 100% kuma za ta yi yadda ta ce ɗin. Washe gari da safe da ɗan ƙarfin jiki Sumaima ta tashi, ba kamar jiya da take kamar mazawuƙa ba, kuma ta sha magungunan da aka kawo mata, wanda duk yawanci vitamin ne da zai ƙara mata ƙarfin jiki. Shirin makaranta ta kana ta fito daga sashen Gojen. Tun ranar da suka dawo Inna ta ce ta koma ɗakinta ta zama, amma ta ƙi. Da haka dole ta ƙyale ta. Murmushi ta yi wa Inna tare da gaishe ta. Fara'arta ta dawo kamar da, sai dai fuskarta ta yi fayau kamar wacce ta yi gudawa. Koko da ƙosan da Inna ta siyo ta ci.
Ta ƙara shan magani kafin ta fita zuwa makaranta. A bakin ƙofar gidan ta haɗu da Tunga yana jiranta akan mashin ɗin Gojan. Nan ma gaisawa suka yi kafin ta hau mashin ɗin suka tafi. A hanya babu wanda ya ce da kowa komai har suka isa. Sai dai abu ɗaya da Sumaiman ta kula da shi, Tunga ya yi aski, ya saka manyan kaya, abin da bata taɓa gani ba sai yanzu. Na gode. Shi ne abin da ta faɗa kanta a sunkuye. Har ta juya za ta tafi, sai kuma ta ji ya yi mata magana. Ki haƙuri da abin da ya faru, na san hakan ba daɗi. Amma in kika daure wata rana sai labari. Sannan ina mai tabbatar miki Goje yana son ki sosai. Ba zai taɓa tafiya haka kawai ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Na sani Tunga, shi yasa kullum nake masa fatan alkhairi a duk inda yake, sannan nake addu'ar Allah ya dawo da shi wata rana. Kuka ne kusa kubce mata, da haka cikin sauri ta shiga makarantar ta bar Tunga a wajen. Bayan ta shiga makaranta kai tsaye ajinsu ta nufa SS2, suna ma second term yanzu. Da inda ta wulga tsit kake ji wajen yayi shiru kamar an ɗauke wuta. Sai ta wuce kuma a fara gulmarta. Wannan ko kaɗan baya damunta, dan dama ta san hakan za ta faru kuma ta shirya tarbarsa. Harkar gabanta ta ci gaba da yi tare da yin abin da ya kawo ta, wato karatu. Wanda a da take magana da su ma yanzu ta ɗauke kanta daga gare su. Da aka tashi bata jira Tunga ya zo ya ɗauke ta ba, saboda bata yi niyyar zuwa gida ba. Hanyar kogon da Goje ya jinya ta nufa, dan ma babu nisa daga makarantarsu. Bayan ta shiga ta daɗe a bakin ƙofar shigar, kana daga baya ta zube a wajen tare da yin zaman darshan. Kukanta ta yi ta ƙoshi hankalinta kwance, musamman da ta san babu mai jinta. Sai bayan da ta gama kafin ta nufi wani waje can ƙarshen cikin kogon. Buɗe ƙasar wajen ta yi har ta zo kan wani akwati da yake cikin ƙasar. Babba ne mai matsakaicin girma na ƙarfe. Ta buɗe shi inda ta yi arba da wata jaka. Sai kuma akwatin da Goje ya taho da shi a ranar da ya dawo ɗauke da raunin nan. Ƙurawa akwatin ido ta yi, abubuwa barkatai suna mata yawo game da shi. Ɗauke kanta ta yi a kansa, tare da ɗaukar jakar da take gefen wajen. Sai ta tuna lokacin da Goje ya ajiye jakar suna murmushi ita da shi. Kuɗin saniyarsa ne da ya siyar, sai kuma kuɗinsa wanda aka bashi na bangar siyasa. Kasancewa Sumaima ta ce ba ta son kuɗin fashinsa, shi yasa ya ajiye wa'annan kuɗin. A cewarta ta zo ta ɗauka duk lokacin da take da buƙatar wani abin. A lokacin da hakan ta faru, Sumaima bata kawo komai ba, sai ma shirmansa da ta gani na ajiye kuɗin. Sai yanzu da ta wayi gari babu shi, tukuna komai yake dawo mata daki-daki. Ta mai da akwatin da ƙasar bayan ta ɗauki jakar. A cikin tata jakar ta makaranta ta saka tare da fitowa daga wajen. Wannan gurin ya tara wani ɓangare na tarihin da ba za ta taɓa mantawa ba. Mijina, me yasa? Me yasa sai lokacin da zuciyata ta faɗa tarkon soyayyarka, tukuna za ka min ƙaura? A ina kake a faɗin wannan duniyar da ka gagara dawowa gare mu? Na yi wa inna alƙawari cewa zan kwantar da hankalina, na yi karatu. Sannan na reni ɗanmu cikin ƙoshin lafiya. Na san kai ma ba za ka so gani na cikin damuwa ba ko? Ita kaɗai take sumbatunta na tsawon lokaci kafin ta tafi gida. Ta shiga gidan kenan suka haɗa ido da Dija, wacce take zaune akan tabarmar gefen inna. Jugum suke zaune babu mai cewa komai. Kana ganin idon inna, ka san tsoron Dija take yi. Abin ya ba wa Sumaima dariya ganin yadda suka zauna ɗin. Inna, na dawo. Ke Dija, me yasa kike hararar inna? Har yanzu baki hankali ba ko? Ta harare ni mana tunda na dafa abinci na bata. Au, gorin abinci zaki min? Abincin ma da kaɗan kika bani? Na ga ma ban ƙoshi ba. Kallon kallo suke kaman wasu abokan faɗa. Hakan ba ƙaramin dariya ya ba wa Sumaima ba. Ke Dija, zan faɗa wa ya Misbahu fa abin da kike yi. Daga tafiyarsa jiya shine zaki dawo da halinki ko? To ina da nambar sa, yanzu sai na kira shi. Ni fa tunda na zo ban kula ta ba. Kawai zama ne na ce jiran ki zan yi, da ta gama abinci kuma sai ta zuba min ɗan kaɗan. Ta ƙarasa magana tana turo baki. An saka miki kaɗan ɗin. Da na ce ki siyo min kayan miya ai cewa kika yi ba za ki je ba. Sannan abincin sai da na cika miki faranti. Lokaci guda kika tashi da shi ke ga karutu. To kin ji Dija, laifinki ne. Sannan ki daina yawan cin abincin nan. Don hakan ɗabi'ar jaki ne. Ko kin daina son zama mace 'yar gayin ne? Ina so mana, sai ai ta ce min bani da hankali. Ni kwa so nake na zama 'yar gayu ni ma. A nan ma zan zauna ba zan tafi ba, sai na zama 'yar gayu tukunna. Zaro ido inna ta jin abin da Dija ta ce. A nan zaki zauna, a ina kenan? A ɗakin ki mana. A radi na dawo gidan nan kuma ba zan tafi ba. Dama ya Misbahu ne yake siya min shayi, yanzu kuma da ya tafi na san ba wanda zai siya min. Da haka na dawo gidan nan wajen Anti Sumaima. A'a, a'a, ba za ki zauna a Allah sai na zauna inna. Na ga ya Misbahu ya ce na zo nan ɗin, kuma na zo ki ce ba zan zauna ba, kanki zan hau ko me? Kuma na ga ma har gado ne da ke, shikenan ya zama nawa. Ta faɗa cike da tsalle tana shigewa ɗakin. Wata ajiyar zuciya inna ta tare da jijjiga kai.
Ita kuwa Sumaima abin dariya ya bata. Haka kawai sai ta ji zaman Dijan zai yi mata daɗi. Ko ba komai za ta koya mata abubuwa. Sannan kuma za ta tabbatar ta je makaranta kamar yadda ya Misbahu yake fata. Ita ma ya yi mata abubuwa da yawa a lokacin baya. Babu abin da za ta yi masa sai ta yashi gyaran rayuwar Dija. Sallah ta sa ta yi ta azahar, daga nan ta sake wanka zuwa Islamiyya. Tana ta faman cije-cije dai ta tafi. Inna, da gaske ba kya son zaman Dija ko? In ba damuwa za ta iya koma waje na ɗakin Goje? Ke, ba fa haka ba ne Sumaima, tsokanar ta kawai nake yi. Ni da na zauna da Goje ma wace ce Dija? Zamanta a nan ma ai zai yi amfani, da alama tana da sauƙin kai da kuma rashin wayo. Na san kuma zaman jejin nan da ta yi ne ya taɓa ta, amma idan har ta gyara ai za a ji daɗin zama da ita. Ni ma hakan nake tunani, kuma da alama tana buƙatar wanda zai tallafi rayuwarta a wannan lokacin. Ta shiga shekara ta 14 fa kaman. Wautarta da yanayin jikinta ne yasa kawai mutum ba zai gani ba. Yawwa, bayan wannan ma dama ina so mu yi wata magana, inna. Ina jinki, wace magana ce? Kuɗin da Goje ya siyar da saniyarsa wancan watanni ya bawa. To ban taɓa ba, shi ne nake tunanin ko za a fara sana'a da shi. Kar mu je kuɗin hannun mu ya ƙare. Eh to kin yi maganar hankali a nan. Amma me kike ganin za mu yi? Sana'a haka ta cikin gida wacce ba za mu rasa na kashewa ba. In kuma kina ganin mu raba biyu mu ba Tunga wani rabi ya fara kasuwanci to. Duk yanda kike gani zai dace ki yi, Sumaima, dan hangen nesan ki abu ne mai amfani. Ko aune aune sai mu fara yi a cikin gidan. Akwai wani shagon baban Goje a bakin kasuwa. Ko shi za a ɗaga a fara sana'ar a ciki. To shikenan, zan yi magana da Tunga gobe. Bar na kwanta, bana jin daɗin jikina sosai. Tashi ta nufi ɗakin Goje, yana nan yanda yake. Ta zauna a bakin katifa tana ƙarewa ɗakin kallo. Da sanda ta shigo ɗakin sai rayuwar da suka yi ta dawo mata aka. Ta kasa mantawa da komai. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.